Babu dalilin da Alhaji na Goda zai dinga gaya wa mutane magana yadda ya ga dama a siyasa. I faɗa ma wannan magana, i ciwo wannan mutunci, i faɗi yadda yake so a magana, wannan ba daidai bane ba. Duk maganganun da kake tafa faɗa, ga bidiyo nan yana ta yawo, kana ta gaya wa mutane magana, musamman Injiniya Sagir Koki, na ji kana faɗar maganganu a kansa a ƙaramar hukumar Birni, kana ta shagube. To ƙiri-ƙiri ka fito kiliyali ka ce da shi kake. Ni da Alhajiji mun taɓa haɗuwa da shi, ya gaya mun da Nasiru Gawuna ne ba shi wannan motar. Na rantse da Allah Annabi Muhammadu. Amma bayan kwanaki kaɗan sai ga yana cin mutuncin da Nasiru Gawuna.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
To babban abin da ke tafe da ni, ina son jan hankali musamman ga mutane wanda suke ganin cewar a rayuwar siyasa ba sa ɗaukan siyasa cikin mutunci da girma. Kullum irin su Alhaji na Goda suna zuban mana da mutunci mu masu magana kafin yaɗa labarai. Kullum ina gaya masa matsayinsa na abokina cewa siyasan nan fa da muke yi ba fa ita ce rayuwar mu ba. Kuma siyasa mun ɗauke ta wani game ne ake yin sa na lokaci. Duk abin da za ka yi akwai gudunmawar da za ka iya bayarwa a cikinsa. Babu dalilin da Alhaji na Goda zai dinga gaya wa mutane magana yadda ya ga dama a siyasa. Ya faɗa ma wannan magana, ya ciwo wannan mutunci, ya faɗi yadda yake so a magana, wannan ba daidai bane ba. Duk mutumin da ya saba da abin da yake so ko kuma bai masa abin da yake so ba, ko waye shi, ko kuma ya yi masa ya daina masa ko wani abu mai kama da haka, yanzu ya hau kansa ya faɗi abin da ya gada. Wannan ita tarbiyya, wannan ita ilimi, wannan shine rayuwar abin da aka koya ma a rayuwa. A wannan ba mu yarda da wannan ba. Dole mu fito mu gaya wa mutane cewa abin da kake faɗa ko maganganun da kake tafa faɗa, ga bidiyo nan yana ta yawo, kana ta gaya wa mutane magana, musamman Injiniya Sagir Koki, na ji kana faɗar maganganu a kansa a ƙaramar hukumar Birni, kana ta shagube. To ƙiri-ƙiri ka fito kiliyali ka ce da shi kake, kai tsaye da shi kake, wanda ba tarbiyyar mai mutunci ba ce wannan.
Amma idan an ɗinka riga ba wuya a sha'ani na siyasa, wani aibu ne akan haka?
A aibu ne wallahi. Ai da riga ba wuya da riga mai wuya ɗin riga ce. Amma abin da muke so, mu muna mu'amala ne a yi siyasa cikin mutunci da girma. Da shi da yaron nan Zawa'i ba abin da ba sa faɗa na yadda sagara mana cin mutunci ga jama'a. Ba fa siyasa ba ce ba. Idan kana son ra'ayi ce siyasa, kana ra'ayin abin da za ka yi ka yi. Ita Kwankwasiya da kake alfahari da kake tunƙaho kake ƙorogo da ita, na ce ba kai ba, ka yi APC, ka yi wane ne, duk kun yi siyasan nan, da zarar inda ta kake baka samu wata zaka koma. Ba kunya. Ni da Alhajiji mun taɓa haɗuwa da shi, ya gaya mun da Nasiru Gawuna ne ba shi wannan motar. Na rantse da Allah Annabi Muhammadu. Amma bayan kwanaki kaɗan sai ga yana cin mutuncin da Nasiru Gawuna. Har sai da suka haɗu da Nasiru Gawuna, kaga kawai ci da kara irin na Dr. Nasiru Gawuna, sai da iya gaya masa saƙon ka ya zo. Ya dinga jin kunya kamar ruwa cinye shi yana gumi a wannan lokacin. Wannan siyasa ake kai burinka da ba a baka ba, ko kuma da kana buƙata wai sai ka ce ka ci mutuncin mutum za a baka, kai ka isa. Ko mutane suna yin siyasa suna wata jam'iyyar da an je gun dan Kwankwasiya a gwamnatin Kwankwasiya, mutanen mu sun je gurin su kenan sai kama surutun ai kaza kaza, kana hasada kana kyashi. Wannan siyasa ce.
Amma ana ganin tunda ita siyasar kasuwar buƙata ce, ko ina laifi da mutum ya kare tafiyarsa?
Alhaji, dole ka kare tafiya, kuma ba kare tafiya ta muke, amma muna ga iyayen gidanmu gaskiya. Ni abin da nake so in gaya ma shine, Injiniya Sagiru Koki mutum ne mai mutunci, mai hazaka, mai ƙoƙari, yayi aikin Allah a jihar Kano. Dan majalisu guda biyu babu sama da su. Ni ina gaya ma ba siyasa nake gaya, saboda Allah nake gaya ma. In ka ɗaura Abbabuci sai ka ɗauki Injiniya Sagiru Kokin a aiki jihar Kano, ai ba ɗan jam'iyya ta bane. Kuma na rantsi da Allah Annabi Muhammadu, tunda Allah ya haliccin a duniya ban taɓa ganin Injiniya Sagiru Koki ba. Na rantsi da Allah Annabi Muhammadu, tunda Allah ya haliccin ban taɓa magana da shi ba wallahi. Kawai dai abin da na ga yayi ne ba daidai bane, yana ɗaya daga cikin abin alfahari a Kwankwasiya, a gwamnatin Kwankwasiya. Idan har Alhajiji zai tallan Kwankwasiya da gwamnatinta, ya ce zai soki wani mutum mai muhimmanci mai mutunci wanda yake aikin Allah, to ya zama ba ɗan siyasa ba, ya zama ɗan hassada. Mu abin da muke ta, idan dai wannan tarbiyyar Kwankwasiya ta koya ma, to hakika sai ai Allah wadai da tsarin nan da kuke yi na cin mutunci, na gaya wa mutane magana, baya daga cikin tarbiyyar da mai ilimi ko mai mutunci. In makaranta ce baka makara ba. Idan kuma Karatun boko ne baka yi ba, shi ma baka makara ba. Duk inda ka sani neman ilimi ba a tsufa a kansa, dan ka iya kalami, ka san me zaka faɗa a manya. Ba abin da baka faɗa akan 'yan jam'iyyar APC, kuma ba wanda ya ga zuwa gurin 'yan jam'iyyar APC karɓar kayan aiki lokacin ana gwamnati. Gurin Murtala ne, gurin su Nasiru Gawunan. Akwai sanda da Nasiru Gawunan baya baka abin gona, gidan gona aka yi ma abin alkhairi. Kafi ba wani wanda zai ma alkhairi ka riƙe ka ce ka gode. Irin wannan siyasa ake so a yi, irin wannan siyasa ta daraja ta daraja. In akwai dan Kwankwasiya da zai ga to kai misali shi kai in dai ba a ina kawo ba a daidai ba, dole sai an yi Kwankwasiya. Me a Kwankwasiyas?
Ko dai dan an taɓa gwanayen ku ke?
Ai kaga in wallahi billahi na gaya ma ban san shi ba, gwani na ba ne wallahi. Kawai ni mutum in dai na ji ana yin abin da bai kamata ba sai ne magana, ko a ina ne. Duk abin da za a yi mu yi gaskiya. Ai komai taka ja maka ka biya. Bawan Allah nan ga bidiyon aljizin ana ta sakawa, yana lokacin da yake suna tare tana daɗi, yana karɓar kayan aiki, yana yaban sa, yana farshi ba mutum ne kawai ya zama ɗan ibro na media. Ci gaba ɗaya aljiji ya zama inda ka san ɗan ibro. Duk abin da zai yi katun i dariya, ya shirme, ya hauka, ya rashin hankali, ya rashin daidai, ai dariya, wannan shine burgewarsa. Wannan ita ce daraja. To ina ba Alhaji shawara, abokina ne, ina faɗa masa wannan ba dan bana son sa ba wallahi. Ina gaya masa mu iya kalami. Duk sanda za ka yi magana ta zama mai daraja ce, mai ba da shawara ce. Ai na soki Abba, gwamnatin Abba, Injiniya Abba Kabir, wanda har gobe ina sukar ta 85% da ya ce yayi bai ba. Amma abin da muke yaba masa shine akwai jin kai, akwai tausayawa al'umma. Dan me yasa na yabe shi? In siyasa ƙarya ce, gangance, in ce ba abin da imana niwa. Ai duk lalacewar gwamnati musamman irin ta Kwankwasiya ta ɗan yi abin da ta iya yi, ka gani. Amma dai 85% da gwamna yake faɗa yayi, shi ma ya san da zai ji tsoron Allah. Wallahi ya faɗa ne ko rubuta ma aka yi ko dan burga ko kuma ya koma ɗaki ya kuka. In har akwai tausayi a kansa, kanan da ba ilimi, kanan da ba makaranta, kanan da ba ajujuwa, kanan da babu lafiya, kanan da babu tsaro, kanan da ƴan sa kwacen waya, ba abin da ba su faɗa ba gwamnatin baya. Akwai sanda aka ce ma wannan gwamnatin cewa ce gwamnatin baya ce ma take tunzura masu kwacen waya.
To amma ana zargin cewar dukkan abubuwan da kake faɗa ɗin babu an gaje su ne a gwamnatin taku.
To ai abin da suke faɗa kenan. Idan suka gada yau shekarar su 2, ko me ka gaje shi a shekara 2 yadda ya karɓi kuɗi malala gashin tinkiya, Injiniya Abba Kabir Yusuf wallahi tuni maganin sa shekara 2 da wani abu.
Ku da kuka shekara kuna yi.
To ai ka tsaya, to mu gunwa magada. Idan ka ce mun yi shekara 8 ba mu maganin abin da kake so mu magani ba, mu gunwa magana shi me yasa bai maganin ta ba? Ya yaye kowa talauci mana in gaskiya ne. Ba su da blueprint, ba su da manufa, ba san abin da suke yi ba a zargin da muke musu. Abin da muke magana shine duk abin da ka zo ka samu dama ka ce wani bai iya ba, to in ya zo in ka zo ka iya. Kuskure ne ka zo kaga illar da ba su samu iyawa ba kenan. Ba za su iya ba wallahi, ba za su yi komai ba. Gada ce ga ta shekara 2 da wani abu har yanzu ba gama ba, ko ba su gama ta ba fa, har su gama gwamnati ba su iya buɗe wannan gada ba. Ina tabbatar maka, saboda babu tsari, ba manufa, an rushe can, har gobe rushe ake. Ka je nan tukunta kuntawa, rushe rushe ake yi.
Amma ana ganin cewar Ambassador Mansur kamar hamayya ta siyasa ce take sawa ba kwa kallon irin abubuwan da wannan gwamnati a shekara
To ai ni na kalubalanci wannan gwamnati, yanzu ma ga ina kalubalanta musamman wannan dan Ibrahim Media, ina kalubalanta su cewa dan Allah dan Annabi su kawo min aiki na 5 billion, biliyan 5 wanda gwamnatin Abba ta yanka kyalle ta buɗe duk Kano babu. In kuma kai ka san shi gaya mun, na baka dama faɗa mun. What is babu? Gangance ƙaryar bugan kilaroran mu za a yi kilaroro muna yan binni, ba wanda ya sai mana wannan abun. Gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf al'umma za su yanke mata hukunci, ina tabbatar maka wallahi, domin ba abin da ta iya ga al'umma, ba ta shirya komai ba. Ta zo da baya, za ta kuma wuce da baya.
Yanzu tafiyar ta fara.
A yau tafiya a shekara 2 an rabi fa, an wuce rabi fa, ka dinga mana tafiya ta fara a ba da gaske ake, to ba za a je ba wallahi. Da aka tafiyar kunkurin nan Injiniya Abba Kabiru ba na tamma wannan mulkin nasa zai gama bai rubuta takarda ya haƙura ba zai iya ba. Ana so in ba da ƙara ba da shawara, akwai ɗan bawan Allah nan Abbas Abdullahi Daideri, yana daga cikin wa'anda na faɗa na kuma faɗa, na ce idan da taimako gwamnatin nan mai taimako ce, mai manufa ce, mai tausaya wanda suke mata wahala ce, ya kamata dai ta nemo irin su Abba Abdullahi Daideri a gaya za a yi harkar kaji yake. Mu jagoran da Nasiru Gawuna da ke mai tunani ne, mai basira ne, fita yayi ƙasashen duniya. Akwai abubuwa na cigaba da zaka samu tallafi, mutanen ka su koyi sana'a, a koya, a sama musu abin yi. Yan Kwankwasiya matasa sun bi su bila adadin, amma babu wanda suka iya taimakawa, ba su taimaka musu ba, ba su yaye su ba. Ka je wai gwamna ya je gamman house ya rawa 50,000, me zaka yi 50,000? 50,000 inda za a ci a gidana yana cinye ta yau wallahi. Na rantse a ce wallahi a ce fa nan yau sai na cinye ta. To saƙon da nake son karkare bai wuce wannan magana da nake faɗa ba. Shi wannan yaro Abbas Abdullahi Didiri na taɓa gaya masa, akwai sanda Uwais Bashir Ala Kumuriya ya zo, mutanen Barau Jibrin suna neman sai to tafiyar su.
Ya ƙi yadda. Akai aka shi ga ɗan aƙida. To ga aƙida ya gani, har yanzu ya kashe kuɗi, ya yi empowerment, ya yi takara ɗan majalisar tarayya, chairman na local government a ƙaramar hukumar Ƙaraye, bai iya cin nasara ba, kuma taimake shi ba. Da ya fi wannan kuɗin da ya kashe da abubuwan da ya yi hidima na empowerment da ya dinga yi na kaji da kwai da waye waye. Yanzu ga ɗan wasan Hausa, wani ɗan wasan Hausa ya je gaban Bature Dawakin Sunusu, Bature Dawakin Tofa, ya je masa da waye waye garin ɗan wake, yana yin garin ɗan wake, ya sa hoton Abba Gida, ga miliyan 1 aka baki. Ka ji an ɗauko ɗan wasa. Ita gwamnatin dama ta 'yan wasan Hausa ce, ta Kannywood ce, su suka yi ta, su kuma za su ƙare da ita. Saboda haka ina tabbatar muku da cewa ba su taimake ku ba. Idan za ku bar tsarin nan ku bari, in ba za ku bar tsarin ba za mu wuce da ku.
Dala 88.5 FM asalin.